Saboda wannan matsaloli. 'Yan Damagaran kukan da suka kashi ne, akwai wata hanya da aka yi zamanin Zandar sabuwa, ana kashe mutane a nan. Ina roƙon don 'yan CNSP, musamman dai ko shi wannan gashi da suna AD na Damagaran da gubernar kin Zandar, a je wannan al'amari a diba a gani. In kuma abin ya kai sai ya kai sama zuwa ga 'yan CNSP, a taimaka hanyar nan a raba ta, ana kashe mutane. Ana kashe mutane. Mutane sun yi ta kira na suna ga mu, kuma moi je suis témoin, na san gurin. Hanya ce wadda aka yi zabgegiyar hanya, ba a raba ta ba. Da can a gurin wannan akwai hal grillage, hal gazon akwai, ina tuni. Tun zamanin kunci guraren nan a gyare suke. To amma a yanzu duk an ɓata gurin. Da aka zo aka Zandar sabuwa, an shimfiɗa ƙaton daɓe. In ka ɗauka ka fito daga tasha ta Zandar, rond-point wannan wanda yake kusan Village Artisanal Zandar, wanda suke Damagarawa, Village Artisanal na MJC ta Zandar, kun ga ai daɓen yanda yake. An shimfiɗa shi ne, ba a raba ba gida biyu, ba a yi wai voie aller-retour ba. Kawai sai aka yi shi, ana ta kashe yara, ana ta kashe lattijawa a nan. Kullum sai an kashe mutane, sai an murje mutane. Dan kabu kabu ya shigo, dan adaidaita sahu ya shigo, dan wannan ya shigo, kuma mutane bisu respecter kin wani abubuwa, l'effet optique da sauransu. Ana kashe mutane a nan saboda ya kamata a raba ne, bai yi ba, tsarin bai yi ba kwata kwata. A samu a raba wannan hanya, a raba ta biyu. Wannan kukan da nake kaiwa kenan, waɗanda 'yan Damagaran suka kawo. Suka ce da Allah a yi ƙoƙari a kai wannan saƙo zuwa ga shugaban ƙasa, a gyara wannan hanya, a raba ta, hanyar nan da take fitowa daga rond-point na MJC Damagaran. To, don ka shugaban ƙasa ya san Zandar, ya yi Zandar, shugaban ƙasa ya san Zandar. Rond-point wannan na wajen kusan abin ne ya Village Artisanal wanda yake tafiya Tribune. To nan ya kamata a raba shi, da a rabe yake. Ana kashe mutane wallahi, ana halaka 'yan adam da dama. Kuma insha Allahu, in Allah so yarda, 'yan CNSP za su kawo muku agaji a bisa kan wannan fanni. Ni na isar da saƙo, kuma insha Allahu rabbi, yanda kullum kuke kira na in gaya ma shugaban ƙasa, na gaya mishi, na sabki. To, da haka saƙo na ya kai 'yan Libya, 'yan Algeria, 'yan Damagaran, saƙo na kai. Kuma insha Allahu tana wa AD na Damagaran, administrateur délégué da gouverneur duka sun ji wannan saƙo. Hanyar wannan a diba a raba ta, ana kashe bayin Allah. Kuma duk abin da aka ɗora ma kai wanda kake responsable, wani ya mutu a nan fa, akwai wannan fa akai haƙƙi fa. Sayyidina Umar yake cewa inda daga Madina zuwa Iraki shamuwa wannan taguwa raƙuma za ta yi tuntuɓe ta faɗi, ya ce iya tsoro gaban Allah ya je shiga wuta. To don haka hanyar na a gyara ta, ana kashe mutane wallahi. Kwanan nan ma sai da aka kira ni aka ce wani a nan an murje shi, yara an yi ta kashe su a nan. Ɗan kabu kabu ya shigo, kuma babu ruwan ko ina shigowa suke. Kenan in aka raba ta babu inda za su shiga. Raba ake a sa wannan a zo a yi wannan kin nan a gyara ta dai a yi deux voies wanda aller-retour ga su nan. Guduran ne aka shimfiɗa fankace ce, babu wani tsari, ba a gyara ba, ba a yi ba komi, ana ta kashe mutane a gurin. Kullum ana kashe. Bayan Allah sun yi ta magana shiru, ba wanda ya zo gyara, kuma kullum sai an kashe mutane a nan. Rayuka ake ɓanna, rayuka suna mutuwa a nan, a gyara hanyar nan. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, kuma da fatan insha Allahu saƙon ku zai isa. Tunda waɗansu ji suke Nijar nake, waɗansu ji suke tare muke kullum ina ganin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Sai su ce Alhaji Bubakar ka gaya ma General Abdulrahman Tchiani na isar da saƙon ku. Kowa ya ji na isar, Allah ya shaida na isar. Kuma insha Allahu, insha Allahu ina da mai yaƙini in dai saƙon ne kai kunnen shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani za a ɗauki matakai. 'Yan Libya da ku 'yan Algeria da 'yan Damagaran, wannan hanya wadda take fitowa daga rond-point na MJC ya tafi zuwa Tribune a raba ta gida biyu, tana kashe mutane a nan. To na isar da saƙona. Da zan dakata daga nan, yau babu fashin baƙi kenan, al'amura sun yi yawa. Saƙonninku na isar da shi kenan. Kullum ina cewa zan yi, zan yi, amma a yau na ce insha Allahu, tun da dai har Kabiru ya ta turo mini, an yi ta turo mini, an turo Hausar mu TV, an yi ta magiya, wannan hal kuka yake, wani hal kuka yake in isar da saƙon, na isar. Kuma ina fatan insha Allahu zai kai kunnen 'yan CNSP in Allah so yarda. To zan dakata daga nan kenan, sai gobe ko jibi in dama ta ba da, dole za a fito wannan lakura da abubuwa da tarko da faranshi take nan take yi, za mu zo mu yi ta warwarewa. 'Yan ƙasa ina jinjina muku wanda suka fito yau da fifi suka zo suka je ƙuri'a. Kun ga inda aka yi demokarasi. 'Yan demokarasi sai nan da 10 ans ko nan da shekara 20. Bye bye. To, aqulu qawli haza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.